آباءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ku tuna lokacin da na kuɓutar da ku, na tsiratar da ku. A wato aba'akum, uwayenku, wani kitabu bihi, zancen da aka yi da wannan wani ma ba'adahu, da abin da yake bayan shi, lil mawjudina, ga waɗanda suke samammu ne, fi zamanin nabiyina, cikin zamanin annabinmu annabi Muhammadu, bima an'ama ala aba'ihim, da abin da aka yi ni'ima ga uwayensu, ta zikiran lahum, dan tunatarwa gare su, bi ni'matin lahi ta'ala, da ni'ima Allah madaukakin sarki, da yuminu, dan su yi imani. Muka tsiratar da ku minari fir'auna, daga mutanen fir'auna, ya sumu lakum su al'azabi, suna ɗanɗana muku mummunar azaba, yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ƴaƴanku waɗanda suke waɗanda aka haifa ƴaƴa maza, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna barin ƴaƴanku mata, saboda liƙauli ba'dal kahana, dan shashen wasu bokaye sun faɗa wa Fir'auna, suka ce anna mauludan yulad, akwai wani abin haihuwa da za a haifa fi bani Isra'ila, a cikin bani Isra'il, ya kuna sababan fi zahabi mulkika, shi zai zama dalilin tafiyar mulkinka. To shi kenan da ya sa duk ƴaƴan da ake haifa waɗanda suke mazaje aka kama su ake yayyankawa. Wa fi zalikum, a cikin wannan, bala'u bi rabbikum, akwai wata jarabta daga Ubangijinku, azimin, wadda take mai girma. Na'am.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idh faraqna, ku tuna lokacin da muka buɗa bikum al-bahra, muka buɗa muku hanya a kogi, hatta da kantumu, kuka shige shi, haribina, kuna masu gudu, min aduwwikum, daga makiyanku. A lokacin da Fir'auna ya biyo su tare da rundunar shi zai hallaka su, kawai sai aka cewa Annabi Musa ya buga wannan sandar tashi. Yana buga wannan sanda, he wannan kogin hanya ta buɗe a cikin kogin. Da hanya ta buɗe a wannan kogi, he suka bi suka ratsa cikin wannan hanya suka tafi. To shine ya ce mun tsiratar da ku a wannan lokacin, bayan su kuma sun wuce da mutanen Fir'auna, su kuma suka biyo suka shiga, kawai ruwa ne game duka ne ya halakar da su. Shine wa aka rakana ala fir'auna, sai muka dirmiyar da mutanen fir'auna, ma'ana fir'auna kenan tare da mutanen shi. Wa antum tanzurun, ai wannan taimakon da muka muku a lokacin kuna kallo, kuna gani abin da ya faru da su wannan mutane na fir'auna. Don haka ku imani ai bai kamata ba ma har ku tsaya ku yi tauri a kan shi, kawai kamata ya ku yi imani in wanda zuciya ta riga ta ke gashi.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Ku tuna wa izuwa adana Musa, lokacin da muka Annabi Musa alƙawari 40 lailatan, na kwanaki 40, nukuɗi inda kiza'iha, za mu bashi wajen ƙarewa wannan kwanaki a taura, li ta'lamu biha, wato li ta'malu biha, dan ku aiki da ita wannan taura. Da aka yi haka, Annabi Musa nan tafiyar da ya yi, shikenan wannan kissa da aka faɗi ta Musa samu yi ɗin nan, wanda ya zo ya haɗa musu wannan ɗan maraƙi, suka je suka riƙa bauta wannan ɗan maraƙi ɗin. To a nan summa takastumul ijla, sai kuka riƙi bautar ɗan maraƙi wanda Musa Samuriyu ya zo ya ƙera muku shi, kuka ɗauke shi Allah. Min ba'dihi, bayan tafiyar Annabi Musa ya zuwa wannan mi'adin namu, wa antum zalimuna, ku kuna masu zaluntar kanku da kuka ajiye bauta a wurin da bai kamata ba ku ajiye ta.
ثم عفونا عنكم
Muka shafe muku wannan laifi naku, muka yaɗe muku. Min ba'da zalika, bayan wannan bautar da kuka yi ta ɗan maraki. Abin da ya sa muka muku haka da Allah kun tashkurun, dan ku gode wa Allah akan ni'imai da Allah ya muku, shi yasa muka muku haka.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Ku tuna lokacin da muka ba Annabi Musa littafi na Attaura wal Furqan, da Al-Furqan wanda yake mai rarrabe ƙarya da gaskiya, ya kuma rabe tsakanin halak da haram. Mun muku haka ne la'allakum tahtaduna, dan ku shiryu da wannan Attaurai da Al-Furqan ɗin nan daga fata.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Wa idh qala Musa, ka tuna lokacin da Annabi Musa ya faɗa ne qaumihi ga mutanen shi waɗanda suka bauta ɗan maraƙi. Ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, kowa kun zalunci kanku, bittikazikum al-ijla, da riƙan bautar ɗan maraƙi da kuka yi kuka mai da shi Allah. Dan haka fatubu, ku tuba, ila bari'ikum, ya zuwa mahaliccin ku. Faqatulu anfusakum, ku kashe kawunan. To kaga su wancan mutanen na wancan zamanin tubansu shine ya su yi buge-buge, su yi yaƙe-yaƙe, su kashe kansu. Saboda a lokacin duhu aka sauko musu, da aka sauko duhu shikenan kawai wanda yake na kirki ne ya kashe na ƙwarai, su kaji irin tubansu. Da aka san mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mana wani gata. Mu na mu tubanci akai ka ɗauki tabazi ka yi sallah, ka yi istighfari, ka ce Allah na tuba. Shikenan sai Allah ya yi ma. Amma suna su tuban kaji yadda kalar tuban da aka dora musu. Zalikum, wannan katolikin kisan wannan yaƙin da za ku yi, to khairun lakum, shi ne yafi alkhairi a gare ku inda barikum, wajen Ubangiji. Shikenan zalika wannan wa arsala alaihim sahabatan sauda, sai aka sauko a gare su wani girgije wanda yake baki, liyan la yusiru ba'aduhum ba'adan, dan kan shashan sai ga shashi wani bai ga wani bai rahamu ko ji tausayin shi, hatta qatala minkum, har aka kashe daga cikin ku na hawa 70,000, kwatan kwacin mutum 70,000. Fa taba alaikum, sai Allah ya karɓi tuban ku, innahu huwa tawwabur rahim. Allah ai mai karɓar tuba ne kuma rahimun mai jin ƙai.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Wai kuntum, ku tuna lokacin da kuka faɗa, wato kun fita kenan tare da Annabi Musa, ita aka zaru dan ku kai hanzari ila lahi, daga Allah, min ibadatul ijla, da bautai dan maraki, daga wannan bauta da kuka yi. Sai kuka ce ya Musa lan numina laka, Annabi Musa ba za mu yi imani da kai ba. Sai suka ce hatta nara Allah jaharatan, wai dai mun ga Allah ko da kuka haɗa haka nan fa aka zakkumu sa'iqatu, kawai ne tsawa ta zo duka ta karkashe ku kuka mutu, wa antum tanzurun, ai ku kun gani a lokacin abin da ya same. To
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
a Allah subhanahu wa ta'ala ya ce summa ba'asnakum, sannan sai muka tado ku, ma'ana muka raya ku, min ba'di mautikum, bayan mutu, la'allakum tashkuruna, mun muku haka ne don ku gode wa ni'imar da muka muku akan haka.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa zalalna alaikum al-gamama, sai muka sanya girgije yayi inuwa a gare ku daga wato zafin rana lokacin da suka shiga wannan imuwa ta wannan ɓacewa da suka yi suka rasa hanya da Annabi Musa tare da rundunar shi, to he muka musu wannan inuwa saboda tsananin zafin rana. Wa anzalna alaikum al, kuma he muka sauko muku wato wassalwa, tatacciyar zan'uwa da kuma tsuntsaye waɗanda suke soyayyu, shine kuma taranjibi wa ɗayar sumana. Wato mun sauko muku zumuwa tatacciya da kuma tsuntsaye waɗanda suke soyayyen tsuntsaye a gashe kawai. Sai muka ce ku zo ku ci min ɗayi ba daga daɗaɗan mara zakana kun abin da muka arzuta ku, kawai wanda ya yarda ya aji. Kawai duk abin da aka sauko muku a ranar ku cinye shi, kawai ne ku. Fa kafaru ni'matan lahi, sai suka kafircewa ni'matar wannan ni'ima. Ka san dan adam wai wanda karu dai suka riƙa boyewa suna ajiye. Ku da Allah ya ba ku garanti ya ce ku yi ta ci kawai, in kuka ci yanzu gobe wani za a ba ku. Amma dan ka san zuciya irin ta dan adam da suka ɓoye kawai ba a ta hannu, sai aka yanke aka fasa musu. Duka wannan abin da kuka yi fa, wa ma zalamuna, ba ku zalunce mu, walakin kanu anfusahum yazlimun, kawunan su ne suka kasance suna zalunta.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Wa iz qulna dukhulu hadhihi alqaryata, ku tuna lokacin da muka ce muku wato ku shiga wannan alƙarya lokacin da kuka fita daga wannan imuwa na ƙasan kai da kuka yi, muka ce musu ku je ku shiga Baitul Muqaddas sujjadan, kuna masu kaskantar da kanku, kuna masu sujada, wa qulu hiddatun, ku faɗa ku ce Allah mun roƙe ka ka gafarta mana laifuka. To in kuka yi haka, na gafir lakum kaɗaya kun za mu sha gafarta muku zunuban. Allah ya ce wasa nazidul muhsinin, da sannu za mu daɗawa waɗanda suke masu kyautatawa da bin Allah, to za mu ƙara musu lada.
وبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Wa baddala allazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci daga cikin su ne suka sauya kaulan wata faɗa gairan da ziki da lahum, ba abin da muka gaya musu ba. Shikenan sai suka caccanza abin da aka faɗa. Fa anzalna ala allazina zalamu, Allah ya ce sai muka sauko ga waɗanda suka yi zalunci rijizan, wata azaba, muka sauko annoba da ta kalkashe su minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukun, da abin da suka kasance suna fasikanci, shine fita daga bin Allah.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka tuna idistasqa Musa, lokacin da Annabi Musa ya nemi shayarwa bi qaumihi, ga mutanen shi, wannan imuwa da suka samu, hakika sun shiga cikin kishirwa mai tsanani. Sai Allah ya ce fa qulna bi asaka hajar, sai muka cewa Annabi Musa wannan sandar taka to ka bugi dutse da ita. Yana buga wannan dutse, shikenan fanfajarat min husnata asharata aina, sai wannan dutsen ƙofofi guda 12 na ruwa sai suka riƙa ɓuɓɓugowa daga ciki, shine adadin lissafin wato asbat ɗin nan, jikokin Annabi Adam.
Kada haƙiƙa alima kullu unasin, an sha sanar da kowane jikoki daga cikinsu mashrabahum, wajen shan su, fala shirkuhum fi gairahum, wanin su biyi ba tarayya da su a wajen wannan shan. Sai muka ce musu kulu ku ci, washrabu ku sha, min rizqin lahi, daga arzikin Allah, wala ta'asaw fil ardi, kada ku yi tafiya a cikin ƙasa mufsidi da kuna masu watsa Allah, a ku yi tafiya a cikin aikin Allah.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na. To ka ji wani malam daɗi in ya mutum yawa. Bahaushe ya ce ne ce Allah kashe na huta ko? Eh? To kana ji fa, wai wa iza qultum ya Musa, lokacin da kuka faɗa, kuka ce Annabi Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid. Mu wannan abincin da ake sauko mana muna ci, mu ba mun iya ba ku iya kan abinci da. Ka ji mutum ko? Shikenan suka ce ba sun iya ba wannan mannu da salwa kenan. Wannan tsumuwa tatacciya da kuma tsuntsaye a soye da ake kawo musu kawai ne suka ce su wai ba sun iya ba haƙuri da wannan. Fadu lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana, ya fitar mana, kaji wanda suka ja mana, mimma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa za ta riƙa bubbugowa, mu je mu riƙa noma. Muna wahala, muna samun abinci. Suka ce min baqliha, daga ganyenta, wa qissaiha, da dimanta, wa kumiha, da alkamata, wa adasiha, da wakenta, wa basaliha, da albasarta. Allah, haka muke so a mana. Shi kenan kawai suka ja aka zo aka maida mutum ya je ya yi noma ya yi ta kikin ya ci abinci. Shi kenan da suka faɗi wannan, bayan sun faɗi haka nan ma fa da aka sake musu tambaya. Aka ce musu a tastabdiluna billazi huwa adana, yanzu ku kuna neman a sauya muku da abin da yake koma baya, wanda abin da kun je kun ci wahala, da ya kun kaskantar da kanku, billazi huwa khair, a sauya muku da abin da yake yafi alkhairi a gare ku.
الله.
Eh, yanzu ku haka kuke so. To suka kiya, suka sake dawowa suka ce su kawai haka ne suke so a musu haka. Shi kenan sai aka ce musu to ihbitu Misra, ku je ku sauka wato a gari daga wasu garuruwa, fa inna lakum ma sa'altum, lalle ya tabbata a gare ku wahalar da kuka roƙa. Shikenan ku tafi, wannan wahalar da kuka roƙa shikenan ta tabbata, ku tafi ku riƙa shirka kuna noma kuna cin abinci. Shikenan wa duribat alaihimul zillatu, sai aka sanya kaskanta a gare su, shine kanta ta aiki, shine wal maskana, da kanta ta aiki, ka gani? Shikenan shine aka ce ai asarul faqir, wato gurbi na talauci. Shikenan wa ba'u, he suka dawo, ai can ni'ima ce Allah ya musu, suka ki gode mai ko suka kira wahala ko, to sai suka dawo bi gadabin, da wani fushi, min Allah, daga Allah. Da suka dawo daga wannan fushi, wannan mutanen ma zalika bi annahum, wannan mutanen fa su kanu ya kafuruna, sun kasance suna kafircewa bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, kuma suna kashe annabawa, kamar yadda suka kashe wato annabi Zakariya da annabi Yahaya, bi ghairil haqqi, ba tare da gaskiya ba, kawai da zalunci. Zalika, kaga wannan abin da aka faɗi, duk wannan kissoshin da aka zano da abubuwan da aka ce sun aikata da Bima asau, yana daga abin da suka saba wa Allah da shi, wa kanu ya ataduna, kuma suka kasance suna ƙetare iyakokin Allah cikin sabo.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فله أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani da annabawa, wallazina hadu, da kuma waɗanda suka yi yahudanci, wan nasara, da waɗanda suka yi nasaranci, wasa'ibina, wato wasabina, da waɗanda suka yi sa'ibanci. Su wannan sa'ibawa wasu jama'a ne wanda su ba musulmi ba ne, kuma su ba Yahuda ba ne, kuma su ba nasara ba ne. To dukkan waɗannan dai Allah yana cewa dukansu mana mana billahi, duk wanda ya imani da Allah a cikin waɗancan da aka zana gaba ɗaya, duk wanda ya komo ya yi imani da Allah wani yau lakiri, kuma ya yi imani da ranar ƙarshe, ita ce ranar alkiyama, a cikin zamanin Annabi Muhammadu, ya yadda wancan aƙidar tashi wadda take ɓatacciya ta baya, ya yi imani da manzon Allah, wa amila salihan, kuma ya aiki na ƙwarai, ya bi shari'ar da Annabi Muhammad ya zo da ita, to waɗannan dukansu dai falahum ajruhum, ladan su ya tabbata a gare su, shine sakamakon aikin su mai kyau, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga waɗannan bayan Allah wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi, to ko da ranar alkiyama ta zo, duk wannan tsoron da ake faɗi da razani, to wala khawfun alaihim, su ba wani tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, kuma su ba za su yi bakin ciki ba a ranar alkiyama, saboda mi? A nan duniya sun aikata abu mai kyau, sun yi abin kirki, to wannan abin kirkin da suka yi za su girbe shi a wannan rana, sai kaga sun waye gari suna masu farin ciki har da rana.
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
An gaya maka aka muka Allah ga da sun kai yan taurin kai. Kaji, kana ji fa, ku tuna iza akazna misaqakum, lokacin da muka riƙe alƙawari wanda yake a cikin Attaura, wara fa ana fawqakum tura, muka daga dutse saman dutse fa za a daga ga ranar sama, a ce in ku yi ba imani zai faɗo ya danne. Muka ce musu ku zo ma ataina kun bi kowa, ku riki abin da muka ba ku da ƙoƙari, wasu ku ma fihi, kuma ku tuna, ku gargaɗu, ku yi ku wa'azantu, ku yi aiki da abin da yake cikin littafin da muka ba ku, na Allah kun tattaqun. Muna muku wannan gargaɗi ne don ku zama masu tsoron Allah. Amma duk da haka, bari ka ji yadda aka faɗi siffarsa a gaba.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Sun tawallaitum, sannan ya kuka juya baya kuka bijire duk irin wa'ancan ayoyin da kuka gani, min ba da zalika, bayan wannan alƙawarin da aka yi akan bin Allah. To in banda Allah yana son ku, falaula fadlullahi alaikum, in banda farala Allah da ya akan ku, wa rahmatuhu, da rahamar shi ya karɓi tuban ku, kuma waccan azaba da aka nuna muku aka jinkirta ta, wasu daga ciki suka yi imani, to wallahi la kuntum min al-khasirin. Da tun a lokacin da aka daga dutsen wannan kuka juya bayan wannan, to da kun kasance daga halakakku, tun da Allah yana iya ba dutsen umarni ya faɗo ya danne ku duk. Amma saboda jin kan Allah ga bayan shi da son shi da yake wa bayan shi ne ya jinkirta musu, daga cikin su sai aka samu wasu suka zama masu imani.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah ya ce walaqad haqiqa alimtum allazina atadu, Mun san waɗanda suka ƙetare iyakar Allah minkum daga cikin ku fi sabti a cikin farautar kifin Asabar. Wanda aka hana su su yi ta su ne ahala aida, wadda su ma wata kissa ce wadda take mai tsawo game da wannan farautar tasu. Fakunna da suka bijirewa Allah, ai gashi dokar da aka sa muku ko wannan rana an riga an gaya muku ku kiyaye ta, kar ku yi wannan farauta a ciki. Shikenan sai suka kiya, suka je suka ci gaba. To fa kunna lahum, Allah ne mai ya ce ne muka ce musu kunu ku zama birrai kasi'ina, wanda suke kaskantattu. Kuma ba sun zama birrai kin, shikenan sai aka hallaka su bayan kwana 3 da koma da sauya wannan halittar.
وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Kada Allah ita wancan azabar da muka mutanen Aila, muka maida su birrai, muka kashe su bayan kwana 3, kaji Allah sai muka sanya ita wannan hukuma da muka musu nakalan ta zama izina lima baina yadaiha, ga waɗanda suke a gabanta, wa ma kalfaha, da kuma al'ummar da za su zo a bayanta, su ne al'ummar zamani. Kuma abin ya zama mau'izatan, ya zama wani wa'azi lil muttaqina, ga waɗanda suke masu tsoron Allah.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة، قالوا أتتخذنا هزؤا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Ita ko wannan aya dalilin saukar da ita da wannan tambaya da suka zo su yi, wani mutum ne aka kashe a cikinsu, kuma ba a san ba wanda ya kashe shi. Shi ne sai suka zo wa iz qala Musa li qaumihi, lokacin da Annabi Musa yake faɗa ga mutanen shi da suka tambaye shi menene za su yi Allah ya bayyana musu waye ya kashe wannan mutum. Ya ce to inna Allah amurku, Allah ya umarce ku an tazbahu bakaratan, ku yanka saniya. Abin da za ku yi, ku gane wannan saniya za ku yanka. To ka gani, qalu atattaki zuna huzu'a, suka ce Annabi Musa, wannan magana da kake mana kana faɗinta ne da izgili ko kwa? Kala ya ce a'udhu billahi, ina neman tsari a wajen Allah an akuna min jahilina, kasance daga jahilai masu izgili.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك، فافعلوا ما تؤمرون.
Qalu lana rabbaka, sai suka ce Annabi Musa, ka dai tambaya mana Allah, ka roƙa mana Allah ya bayyana lana mahi, ya bayyana mana ita wannan saniya yar shekara nawa ce. Ƙala ya ce innahu yaqulu, shi Allah yana faɗa yana gaya mu. Ya ce inna ha baqaratun, ita saniya ce, la faridun, ba wadda shekarunta suke da yawa ba, wala bikirin, kuma ba saniya ba ce wadda take budurwa wadda shekarunta ɗan kaɗan, a'a, awanun baina zalika, tana tsakankanin wannan shekarun da aka ambata. Don haka fa fa'alu ma tu'maruna, ku dai ku aikata abin da aka umarce ku yanka.
قال ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Qalu lana rabbaka, sai suka ce Annabi Musa, ka roƙa mana Allah ya bayyana ma launuha, ya bayyana mana menene launin ta. Qala innahu yaqulu, sai shi din yake cewa inna ha baqaratun koki ne safra, ita wata saniya ce wadda take saniya masara, baƙin launuha, kuma wannan masarar nata yana da tsananin cizawa, da surun nasirina, tana farantawa masu duban da rai in sun kalle. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal-khatim lima sabaqa.